To fa, labari da dumi sa, ku biyo ni ku ji abin da tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Joan Laporta, ya faɗa akan ƙwallo da Real Madrid ta ci na biyu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, wanda ya ba Real Madrid damar yin nasara. Sannan kuma ku ji gaskiyar batu, ko kuma in ce ku kalli gaskiyar batu akan wannan ƙwallon da idonku. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya fito ya bayyana cewar ya ce ƙwallo ne yana hannun ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, ya ce amma kuma aka je aka bugi ɗan wasan, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta je ta ci wannan ƙwallon, ta ƙare da cin ƙwallo kenan. Ya ce kullum haka yake faruwa, kullum haka ake yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan har tana cikin wani matsala, alƙalan wasa suna yin iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun taimaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasara. Wato magana ta gaskiya, Laporta, baka kalli wannan wasan ba. Idan kuma ka kalli wannan wasan, adawa da kuma son zuciya ya rufe ma ido. Shi yasa har kullum bana ganin laifin Florentino Perez da yake matsawa mutanen na kan case ɗin Negreira. Mutanen nan idan sun samu dama, su ma halin yanzu babu ƙungiya da suka tsana kai wannan Barcelona, kama daga ƙungiyar da kuma magoya bayanta da 'yan wasanta, babu abin da suka tsana a duniya ya wuce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, babu shi. So idan suka samu dama, su ma za su kar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi yasa ni bana ganin laifin Florentino Perez da ya zage akan case ɗin Negreira a kwanakin bayan nan. So ga ƙwallon nan a nan da Real Madrid ta ci, ku dubi gaskiyar batu a nan. Duk san zuciyanka kana gani a nan, ka san ɗan wasa Palacios ya cire wannan ƙwallon. Ƙwallo ya taɓa, ba batun ɗan wasan ba. Ƙwallo ya taɓa, sai da ya cire ƙwallon sa amma ya taɓa ɗan wasan. Gashi nan kamar yadda kuke gani a nan a hoton, ku kalla dalla dalla yadda aka cire. So amma son zuciya, mutum ne bai je kalli abu ba, sai a je media a yanke hoto, a yanke dab kafan ɗan wasan ya manni kafan ɗan wasan can ko kuma na makamancin haka, ba tare da mutum ya kalli abun ba yadda ya faru, kawai sai a ce an cuci mutane, an yi waye da dai sauransu. So kun dai ga gaskiyar batun a nan. Amma kuma wannan tsohon shugaban na Barcelona kuma ɗan takarar Barcelona a yanzu, wai ya fito yake magana kan cewa wai kullum Real Madrid idan suna cikin matsala wai ana taimakon su. Shi yasa ni ban ga laifin Florentino Perez ba wallahi. So kun dai ji gaskiyar magana, ko kuma in ce kun ga gaskiya da idon kwanan. Wannan kawai shine, Allah ya sa mu dace.